Ƙurar kalaman mawaƙin siyasa Dauda Rarara ba ta daɗe da lafawa ba, sai gashi wani daga cikin tsofaffin ministocin da suka yi aiki da Shugaba Buhari a wa'adin farko, Adebayo Shittu, ya fito ya yi jirwayi mai kamar wanka. Adebayo Shittu da ya yi ministan sadarwa a wa'adin farko daga shekarar 2015 zuwa 2019 na mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari, ya ce yana daga cikin halayen Buharin idan ya ba mutum aiki baya bi ya ga yadda ake aikin. Duk da dai mawaƙin ya sha suka a ɓangarori daban-daban, amma dai wasu na ganin kyautatuwar kalamansa. Wani abin da zai ƙara ba 'yan Najeriya mamaki shine yadda wannan tsohon minista ya fito shi ma ya tofa nasa albarkacin bakin game da salon mulkin tsohon shugaban ƙasar, duk kuwa da shi aka gudanar da wani ɓangare na mulkin. Kan haka DW Hausa ta ji ta bakin wasu 'yan Najeriya game da batutuwan da ke tasowa musamman kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Tsohon ministan sadarwa na gwamnatin Buhari, Adebayo Shittu, ya bayyana cewar idan Buhari ya ba wa minista aiki baya bibiyan ya ga yayi ko bai ba, yana yarda da shi ne 100%. Baya ga Adebayo Shittu, tsohon ministan wasanni na Buhari, Solomon Dalung, shi ma ya fito ya bayyana cewar akwai wani lokacin da ake takun saƙa tsakanin EFCC da DSS a Asokoro kwana 3 Buhari bai sani ba, kuma idan ya yi ƙoƙarin ya gaya Buhari ana tare shi. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanan da ke tabbatar da cewar a magana Adebayo Shittu yana bisa hanya. Dangane da maganganun da mawaƙin siyasa Dauda da muka hutu ya yi, a zahirin gaskiya idan aka zauna aka duba maganganun shi suna kan hanya, kuma duk abin da ya faɗa wannan gwamnati ya faru. Ku duba yanzu ana shari'ar Godwin Emefiele, wanda a lokacin Buhari ne ake zargin ya aikata waɗannan duka laifukan, Buhari yana ganin shi bai kama shi, bai iya kama shi ba. A lokacin Buhari ne aka zargi manya-manyan hafsoshin tsaro na ƙasa da aikata ba daidai ba, amma da ya musu murabus a aiki sai ba su tukuncin tafiya ambasada a ƙasashen duniya. A lokacin mulkin Buhari ne aka ji cewar an kashe kuɗi kusan tiriliyon 20 na naira ba tare da majalisa ma ta sa hannu ba, sai da bayan aka kashe ne aka sake mayarwa majalisa, ya je gaban majalisa cewar ta amince da cewar an kashe wannan kuɗi da ba a kawo gabanta ta bincika ba.
Batun rashin bibiya da kuma lura da aiki da sa ido domin a tabbatar da an aikata gaskiya a Najeriya a mulkin Muhammadu Buhari, gaskiya a mulkinsa an samu kurakurai ko in ce kusakurai da yawa, musamman su ministocin shi da kuma wasu mukarrabansa da suka dinga cin amanan ƙasa da dukiyar ƙasa da kuma rashin aiki wa al'umma wa talakawa. Sannan shi Buhari da kike kallonsa mutum ne wanda yake da yaƙini ko yarda akan mutumin da ya ɗauko ya bashi mukami ko kuma ya naɗa sa domin ya kula da wani ɓangaren ministan shi. So shi bincike ne baya yi ko lura ne baya yi ko mene matsalar sa, shi ya samu a cikin wannan hali da muke ciki. Yanzu misali zan baki kamar ministan lantarki da aka yi, aka ce an yi wutar Mambila, babu wutar Mambilan, babu labarin ta a ƙarshe. Abubuwa da yawa, misalai suna nan da yawa. So Buhari dai gaskiya mutum ne wanda gaskiya kawai dai a ce ya gama mulkin shi ya tafi ya bar mu a cikin wani hali mu. Sannan kuma muna jan hankalin sabuwar gwamnati ta ci da ta yi lura da kuskuren da Buhari kun su ƙara aikata irin wannan, don kusan suna dab da aikata irin wannan.
A hirar da tsohon ministan ya yi da manema labarai, ya ce kawai abin da ya sani shine Buhari mutum ne mai kishin ƙasa. A duk lokacin da ya baiwa wani aiki to baya tambayar yadda yake gudanar da aikin. Ya ce dole ne ya faɗi hakan don amfanin ƙasa, domin gwamnatin da ta gaji mulki ta yi wani abu a kai. Ya ƙara da cewa gwamnatin Buhari a matsayinka na minista idan baka je ka same shi akan aiki ba, to ba zai tuntuɓe ka ba a duk wannan tsawon shekaru 4 da kake minista. A ƙarshe Adebayo Shittu ya ce Tinubu jajirtacce ne, yana kuma ƙoƙarin yin ababe da dama na ci gaba. Kawai dai abin da ake buƙata Tinubu ya ƙara a kai shine ya sanya ido kan kowace ma'aikata. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.